Makirin Iko, shafi na biyu. Mintuna da ba su wuce 30 ba ne suka dawo da Mahmud gida. Ko fakin mai kyau bai yi ba, ya fito da mahaukacin gudu ba tare da ya rufe motar ba, ya nufi falo. Yana shiga kuwa ya tarar da matar tasa Siyama kwance a cikin jini da ke zuba a kanta. Jikinsa na rawa ya ɗauke ta ya haura bedroom ɗinsu da ita, ya kwantar yana danna kiran doctor da yake duba ta. Babu jimawa doctor ya zo ya mata dressing ɗin kan nata, sannan ya tabbatar masa da babu abin da ya samu ɗan cikinta. Insha Allah ta fita daga cikin haɗari, sai dai irin wannan faɗuwar da ta yi abun mamaki ne, saboda ya yi kama ne da faɗuwa irin wanda an tura mutum. Cewar doctor. Ajiyar zuciya Mahmud ya sauke yana mai kallon fuskarta kafin ya ce, "Ni kaina abin ya matuƙar bani mamaki, duba da ita kaɗai ce a cikin wannan gida, ko mai aiki ba mu da shi balle mai gadi." Girgiza kai doctor ya yi yana jinjina al'amarin ya furta, "Allah ya bata lafiya. Yanzu ina buƙatar pen da paper, zan rubuta maka magungunan da ya kamata a ce ka siya mata domin ta samu ta warke da wuri." "Ok, bari in ɗauko su, yana bedroom ɗin gefen nan." Ya yi maganar yana fita cikin sauri. Ko da ya shiga ɗakin ya tarar da pen da paper akan tebur, ba tare da ya ɓata lokaci ba ya ɗauka. Ya zo fita ya ji kukan mage, kallon windon ya yi, nan ya hango magen na kallon sa. A mamakance ya furta, "Kenan wannan shine ya firgita mai Siyama, saboda daman duk duniya ba abin da take masifar tsoro sama da mage. Aiko zaka ci ubanka," ya faɗa yana cire takalmin ƙafarsa. Ya saita magen nan ya jefe sa, ai kuwa ya same sa da kyau a kai, nan ya faɗi ba rai. Bai sake bi ta kan magen ba, ya ja ƙofar ya rufe ya fita. Miƙawa Doctor pen ɗin ya yi yana cewa, "Haba, no wonder, ni na san babu abin da zai sanya Siyama firgita da ya wuce magen, don kuwa tana matuƙar tsoron su. Yanzu na shiga ɗakin na ga mage. Allah sarki baiwar Allah, gaskiya ya kamata ka ɗauki mataki akan hakan. Ka daina bari suna shigo maka gida, balle su dinga firgita maka mata." "Insha Allah." A haka suka rabu bayan doctor ya rubuta masa magungunan da zai siya mata. Bedroom ɗin ya koma ya zauna a gefe tare da riƙe hannunta da ya kumbura. Ya tsira wa fuskar ta ido cike da tausayinta ya ce, "Wannan duk laifina ne, da na kawo mai gadi wannan gida da tabbas ba zai bar muzurin mage ya shigo gidan nan har ya firgita min mata ba." Ya gama maganar yana furzar da iska. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya zaro wayarsa ya danna kiran mai car wash wanda yake masa wankin mota, nan ya sanar masa yana da buƙatar mai gadi wanda ya san aikinsa sosai. Cikin girmamawa mai wankin mota ya sanar da shi zuwa yamma za a kawo masa wani. Ɗaura ɗaya hannun nasa ya yi a kan cikinta. Ya ji yaron yana motsawa, hakan ya sa ya sauke gauron ajiyar zuciya. Duk da doctor ya ce mai yaron cikinta na lafiya, amma sai ya ji hankalinsa bai kwanta ba. Sai yanzu da ya ji bebin na kicking, hakan ya kasance zaune a gefenta har ƙarfe 2. Nan ya duba drip ɗin nata ya ga ya kusan ƙarewa. Toilet ya shiga ya ɗauro alwala ya fito ya shimfiɗa sallaya ya tayar da sallah. "Gosh Allah na kaina, wuyana za su ɓalle." Wannan shine kalma na farko da ta faɗa a lokacin da ta farka, kafin daga bisani ta soma yunƙurin miƙewa zaune, tana riƙe da kan nata da ya sha dressing. Mahmud da ya idar da sallah yana addu'a ne ya jiyo ta, cikin hanzari ya sallame ya isa gare ta yana mai riƙo ta tare da komar da ita ya kwantar. "Mai Siyama, ki kwanta, ki kwanta kin ji, bari in cire miki drip ɗin tunda ya ƙare." Ware buɗe idonta ta yi jin muryarsa, ko da suka haɗa ido nan take abin da ya faru ya dawo mata. Ƙanƙame hannunsa ta yi tsam a jikinta kafin ta sanya ihu tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Ya Mahmud, ba za mu ci gaba da zama a gidan nan ba. Akwai aljana, na ganta da idanuna, kuma ita ce ta yi yunƙurin kashe ni. Ba dan Allah ya dawo da kai ba, na san da yanzu na mutu." Shafa kanta ya yi cikin tausayawa condition ɗin da take ciki na buguwar kai da ta yi, ya san tabbas shine ya sanya ta take wannan sumbatun. "Shh, it's okay Siyam, gani nan a tare da ke, ba abin da zai ƙara cutar min da ke. Ki daina kukan, in ba haka ba kanki zai ci gaba da ciwo." Girgiza kai ta yi cikin muryar kuka ta ce, "Ya Mahmud, hankalina ba zai kwanta ne kaɗai idan muka bar wannan gida. In ba haka ba wata rana aljanar da take cikin gidan nan za ta kashe ni, ta kashe abin da ke cikina." "Siyama, ki kwantar da hankalinki, babu wata aljana ko aljanu a cikin gidan nan. Kawai kin firgita ne daga abin da ya faru da ke. In kika da zaki da in kika samu wadataccen bacci zaki da daidai. Muzurin magen da ya tsorata ki har kika faɗo daga saman bene na kashe sa, yana bedroom ɗin gefe.
Kukan da take yi lokaci ɗaya ya sa ya tsaya. Kukan da take yi lokaci ɗaya ya tsaya, ta ne masa ta tsare sa da ido tana kallon sa cike da mamaki ko da kuma al'ajabin jin abin da yake furtawa daga bakinsa, wanda sam bata yi tsammanin ji daga gare sa ba. Ganin irin kallon da take masa ne yasa ya furta, "My Siyam, are you okay?" Ya Mahmud, da gaske duk abin da na faɗa maka bai ka yarda ba? Ko kalma ɗaya ba? Kenan gani kake yi kamar sumbatu nake yi? Bana cikin hayyacina. Miƙewa tsaye yayi. Ya kashe drip ɗin sannan ya riƙo hannunta ya soma cire mata kanular hannun nata. Gently ya ce, "Ba wai ban yarda da ke ba ne, kawai so nake yi ki kwantar da hankalinki, ki san cewa babu wata aljana a gidan nan." Ta ya za a yi ka ce babu aljana a gidan nan bayan ni da idanuna na ganta? Ya Mahmud, ta cikin madubi ta zuro hannunta sannan ta buga kaina a madubi, sai da ta yi kace-kace da komai na ɗakin nan. Sai da ya tarwatse a dalilin ukubar da ta ɗanɗana mini. In kuma ƙarya nake, dubi nan ka gani. Ka dubi yadda ta yi da ɗakin nan da mirror kuma da kuma mirror na. Ta faɗa tana nuna masa inda mirror da kujerar sa suke tare da suke. Karewa ɗakin kallo yayi, ya ga komai na nan lafiya, babu abin da ya samu ɗakin, ga mirror na nan lafiyarsa ƙalau. Girgiza kai kawai yayi, dan daman ya san ruɗewa ne ya sanya ta wannan sumbatun na shirme. Babu abin da ya samu ɗakin nan, komai was very neat and clean. Dan Allah ki nutsu, kina yawan magana akan in kina yawan magana kanki ciwo zai yi, please Siyam, ya faɗi ta sigar lallashi. Jin abin da ya faɗa ne ya sa ta ƙarewa ɗakin kallo. Idonta ya gano mata abin da bata yi tsammani ba, saboda ko ina na ɗakin lafiya kamar ba ɗazun aka sha gwagwarmaya a ɗakin ba. A sukwane ta dube sa, hankalinta tashi, ta ce, "Wallahi tallahi ya Mahmud, ba haka." Hannu ya sa akan lips ɗinta don ya dakatar da ita daga idar da maganarta. "My love, calm down. Yanzu mu je in miki wanka ki zo ki yi sallah. Ba na son musu," ya faɗa in serious tone. Babu yadda ta iya da ya wuce ta yi shiru ɗin, amma ita kaɗai ta san irin fargaban da take ciki, saboda ita ta san me idanunta ya gano mata da safe. Taimaka mata ya yi ta yi wanka da sallah har ya gama yi mata duk abin da zai mata, bata ce masa uffan ba saboda takaicin rashin yarda da ita da bai yi ba take ji. Duk abin da yake yi sai dai ta bisa da ido. Ɗaukar wayarsa ya yi da kaki ya yi dube ta, ya ga ita ma shi take kallo. Kallon da take masa kallo ne irin na me kake ƙoƙarin yi. "Bari in siyo miki magungunan doctor da doctor ya rubuta, yanzu zan dawo." Girgiza kai ta yi tana murmushin takaici. "A'a ya Mahmud, wasa kake yi amma ko?" "Wasa kuma Siyam? Mene abin wasa?" Zama ta yi tana dafa cikinta. "Ni fa ba zan yarda ka tafi ka bar ni ni ɗaya a wannan gidan ba. Duk inda za ka je ƙafata ƙafarka." Dafe goshi kawai Mahmud ya yi don ya rasa ta ina zai ɓullo wa rigimar Siyama da ta tsiro wanda sam ba ta da shi. "Siyama, pharmacy da ke junction ɗin nan zan je. Ni ba wani nisa ba ne da shi." Noƙe kafaɗa ta yi tana ƙoƙarin sanya masa kuka, hakan ya sa ya koma ya zauna yana faɗin, "To shikenan, na haƙura da zuwa. Zan sa Sadiq ya siyo ya kawo, shikenan?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh. Kiran Sadiq ɗin da ya kasance PA ɗinsa ya yi, ya faɗa masa magungunan da yake buƙatar ya siyo wa Siyama. Haka suka wuni Siyama na niƙe da Mahmud. Kana kallonta za ka fahimci a tsorace take, ko motsawa ba ta son yi in ba sallah za su yi ba. Nan ma Mahmud da yake raka ta har toilet ya tsaya a kanta ta yi alwala sannan su fito. Gaba ɗaya ya rasa me yake damunta, amma ya fi danganta hakan ne da tsoratar da ta yi da magen ne, tunda ya san tun lokacin da yake neman ta take da masifar tsoron mage. Ko da dare ya yi, shi ya dafa musu pasta suka ci, sannan ya bata maganin ta da Sadiq ya kawo ta sha. Wayarsa ne ya fara ringing, hakan ya sa ya lalubo wayar a ƙasan filo yana dubawa kuwa ya ga lambar mai wankin motar da ya yi magana kan zai kawo masa mai gadi. Bayan ya ɗaga ya sanar da shi suna bakin gate shi da mai gadin. Duba Siyama da ke kwance a jikinsa ya yi, ya ga tana bacci. Cikin dabara ya kwantar da ita a kan filo sannan ya gyara mata kwanciya ya fice. Ɗaukansa aiki ya yi tare da daidaita yadda zai rinƙa biyan sa albashinsa. Bayan sun gama ya nuna wa mai gadi sabon ɗakinsa da ke bakin gate ne ya koma cikin. Ko da ya shiga bedroom ɗin ya same ta tana bacci nan yadda ya fita ya bar ta. Gudun AC ya ƙara ganin yadda Goshinta ke tsatsafo da zufa. Files ɗin da ya dawo da su ne ya zauna ya dudduba, wanda suke buƙatar a sa hannu ya sa musu hannu. Ba shi ya fara jin barci ba sai ƙarfe 10:30. Hamma ya yi, kana ya je ya ɗauro alwala, ya hauro gado ya kwanta. Yana mai janta a jikinsa ya kashe wutar ɗakin tare da yi musu addu'a kamar yadda ya saba. "Mama, ki farka daga wannan baccin, yunwa nake ji. Ki tashi ki bani abinci mana. Ki taho mama, ki ban abinci." A hankali ta buɗe lallausan idanunta tana mai cin karo da duhun da ya mamaye ɗakin. Muryar 'yar ƙaramar yarinyar da ya tashe ta daga bacci ne ya sake dukan dodon kunnenta. Tabbas a farko ta ɗauka a mafarki take jin wannan maganar, sai yanzu da ta farka ta ji ta tabbatar ba a cikin mafarki take ba. A karo na uku ta ji muryar 'yar ƙaramar yarinyar ta kuma furta, "Mama, mama na, zo mu tafi ki ban abinci." Kai idanunta bakin ƙofar ɗakin ta yi. Nan ta yi arba da abin da bata yi tunani ba. Ƙofar ɗakin nasu yana nan a wangale. Ga wata 'yar ƙaramar yarinya wacce tsayinta ba zai wuce tsayin jarirai ba, tsaye a bakin ƙofa sanye da fararen kaya. Farar fatar jikinta fari ne sosai har ɗaukan ido yake, yayin da idonta su ma suke da matuƙar haske tamkar ƙwan wuta. A hankali ta kai idanunta kan ƙirjin Mahmud don ta jijjiga sa, amma ko motsawa bai yi ba, baccinsa kawai yake cikin kwanciyar hankali. Fashewa yarinyar ta yi da irin kuka mara daɗin ji, ga hawayen jini da ke fita daga idanunta suna zuba akan farin kayan nata. Nan take gaban rigar ya koma jajir saboda yadda jinin ke zubowa tamkar an buɗe famfo. Siyama ta yi suman zaune, in banda zuciyarta babu abin da ke bugawa, ko yatsarta ta gagara ɗagawa. Ta ji siririyar muryar yarinyar na faɗin, "Baki cancanta da zama uwa ba, tunda har zaki iya bari na da yunwa. Ko kaɗan baki cancanta da zama uwa ba, kuma ba za ki taɓa zama uwa ga kowa ba har abada." Wasu hawaye ne masu zafi suka fara sintiri a idanun Siyama. Ta soma girgiza kai tare da ɗaura hannunta bisa cikinta tana shafawa, jikinta na kyarma ta soma furta, "Na cancanta da zama uwa, ina matuƙar son yara, ni ma zan zama uwa wata rana, ina ɗauke da ciki. Zan zama uwa. Abinci kike so ko? Mu je, mu je zan baki abinci." Haka ta dinga faɗa cikin sumbatu tamkar wata zautacciya. Murmushi mai wuyar fassarawa yarinyar ta yi, sannan ta juya ta soma tafiya. Da sauri Siyama ta miƙe tana mai bin bayan yarinyar, amma ko da ta fito daga ɗakin bata ga kowa ba. Babu yarinyar, babu alamarta. Hakan ya sa ta fara waige-waige ko za ta ganta, amma babu ita. Wani yawu ta haɗiye wanda sai da sautinsa ya fito saboda tsoron da ya kama ta. Cikin ƙarfin zuciya irin nata ta dafa gini tana mai nufar hanyar downstairs. Ɗaya hannun kuma na dafe da cikinta. Tafiya take yi cikin sanda tamkar mara gaskiya, ga zufa da ke keto mata ta ko'ina. Cikin tafiya ta mai kama da tsoro take taka ƙasa ta sauko downstairs, ta soma tafiya a main parlour da babu haske a cikinsa. Tana tafiya tana leƙa bayanta bayan kujeru ko za ta ga yarinyar, amma babu ita. "Mama, ni kike nema?" Ta ji muryar yarinyar a bayanta. Sai da ta haɗiye yawu da ya kasance da ƙyar ta iya kalato sa a bakinta sannan ta juya a hankali. Yarinyar ta gani tsaye a gabanta tana sakar mata murmushi. Muryarta na sarƙewa ta furta, "Ina ta neman ki tun ɗazun. Ina mamanki take? Kuma ya aka yi kika zo gidan nan da wannan tsohon daren?" Shiru ta mata, da ta bata amsa ba, sai ma kafe ta da ido da ta yi tana ci gaba da sakar mata murmushi. Wannan kallon da yarinyar ke mata ne ya saka tsoratar ta. Cikin ƙarfin hali da bata yi tunanin tana da shi ba, ta sunkuya daidai tsayin yarinyar ta kuma tambayar ta, "Ina mamanki take?" "Ga ki nan, ke ce mamana," yarinyar ta faɗa tana nuna Siyama da guntayen hannunta. A zabure ta ja baya tana zama ɗabas a ƙasa tare da soma ja da ɗuwawu tana yin baya. Ganin yarinyar na dumfaro ta. "Ni ba mamarki ba ce, ni namiji ne a cikin cikina." "To in haka ne dole kuwa ki mutu," ta faɗa tana zaro zarbaleliyar wuƙar da ga bayanta wanda ya fi ƙarfin tsayinta. Wuƙar sai sheƙi yake. Tsalle ɗaya yarinyar ta yi ta dira a cikin Siyama, nan ta fara caka mata wuƙar nan babu ji babu gani. Wani ihu mai matuƙar razanarwa ta sanya tana dafe cikinta da ta ji saukar wuƙar. "Siyama, Siyama, Siyama, get back to your senses. Me yake damunki? Me ya fito da ke falo a wannan tsakiyar daren?" Cewar Mahmud da cikin bacci ya ji ihunta. Ihun da ta sanya ya sa shi farkawa. Cikin tashin hankali ya fara neman ta har Allah ya sa ya hango ta zaune tsakiyar falo ta haɗa kai da gwiwa tana kuka.
Rungume sa ta yi gam tana sakin marayan kuka. "Ya Mahmud, ta kashe min ɗan cikina, ta soke sa da wuƙa. Wayyo, na shiga uku, shikenan burina na zama uwa ya tarwatse." Rungume ta sosai yayi a jikinsa saboda ya lura bata cikin hayyacinta, musamman yadda take kuka tana dukan bayansa. Saitin kunnenta yana mata raɗa da, "My Siyam, calm down, kin ji? Babu kowa a gidan nan daga ni sai ke. Calm down baby, babu wanda ya isa ya cutar min da ke mutuƙar ina nan. Ki kwantar da hankalinki. Ɗanmu yana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same sa, kuma babu abin da zai same sa da izinin Ubangiji." Haka ya dinga raɗa mata tattausan kalamai a kunne har ya samu ya fara dawowa, ta fara dawowa daidai, ta daina kuka. Zabura ta yi kamar wacce ta tuna wani abu, ta fisge jikinta daga nasa, ta kalli cikin jikinta ta ga yana nan. Hannu ta ɗaura a kai tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi tare da godewa Allah. Ƙarewa falon kallo ta yi, ta ga babu kowa cikinsa, ga hasken da ya dabaibaye ko'ina, wanda sakowar Mahmud ne ya kunna wutar. Shi dai Mahmud kallonta kawai yake, gaba ɗaya daga jiya zuwa daren nan duk ta susuce kamar ba ita ba. "Sai me yake faruwa da ke ne? Gaba ɗaya na rasa gane komai." Kallonsa ta yi na wasu daƙiƙu kafin ta soma waige-waige kamar mara gaskiya da ta tabbatar da babu kowa ne. Ta zo kusa da shi cikin ƙasa-ƙasa da murya ta furta, "Akwai waɗanda muke rayuwa da su a cikin gidan nan, ya Mahmud. Ba mu kaɗai ba ne, aljanu gaba ɗaya sun dabaibaye wannan gidan." Girgiza kai ya yi, ya ƙare wa falon kallo kamar yadda ta yi ɗazun. Ya dawo da dubansa kanta ya ce, "Siyam, please, in akwai aljanu a gidan nan, me yasa ni bana kallon su? Me yasa ke kaɗai kawai suke tsoratarwa? I don't believe with such nonsense." "Ya Mahmud, wallahi gaskiya nake faɗa maka, ba mu kaɗai bane a gidan nan. In har kuma baka yarda ba, to tabbas zaka yarda ne a ƙurarren lokaci. Calm down, come on my love. Insha Allah babu komai, kawai hallucinations ne yake damunki, shi yake saka ki ganin waɗannan abubuwan. Zo mu je mu kwanta." Ya faɗa ba tare da ya jira amsar ta ba, ya riƙo hannunta suka nufi upstairs. Tafiya suke amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, sai juyawa baya take yi tana kuma kallon makeken falon. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ba kowa, ta maida hankalinta a hanyarsu na zuwa bedroom ɗinsu. Muryoyin yara ƙanana ta ji a lokaci ɗaya suna furta, "Mama." A hankali ta juya tana mai kallon falon. Yara ta gani masu tarin yawa wanda yawansu ba zai taɓa ƙirguwa ba. Suna tsaye jikinsu babu kaya, ko ina na jikinsu akwai jini alamar yanka. Fatar jikinsu ya bushe sosai, sun yi futu-futu kamar wanda aka watsa wa toka. Sun kafe ta da ido suna kallo. A tsakiyarsu kuma wannan yarinyar da ta fara gani ne tana tsaye tsakiyarsu, ita kaɗai ce mai kaya a cikinsu. Tana sakar mata murmushi. Da hanzari ta kauda idanunta daga kallonsu, ta cikuikuye rigar Mahmud ta baya tana mai matsowa kusa da shi, ta riƙe sa gam tana rufe idonta. Shiga bedroom ɗin suka yi, bata ce masa komai ba don haushi yake bata na rashin yarda da ita da ya ƙi yi. Hakan ya sa ta hau gado ta juya masa baya. Ya fi minti 2 tsaye a bakin gado yana nazarin me yake damun Siyama da ya sa ta bijiro da wasu ɗabi'un da ba nata ba. Kafin daga bisani ya kwanta yana jawo ta jikinsa, tana jinsa amma ko motsawa ba ta yi ba. A haka bacci ya ɗauki Mahmud, a yayin da Siyama yadda ta ga rana haka ta ga dare, idanunta waral sai tunane-tunane take yi da ta sai tunane-tunane da ta kwana tana yi. Daga zaran ta ji zai farka sai ta lumshe ido tamkar wata mai bacci. Tana jin sa ya farka ya shiga toilet ya yi alwalar sallar asuba, ya zo ya fara ƙoƙarin tashinta ta hanyar shafa mata ruwa alamar yayi alwalar yayi a kumatunta tare da manna mata kiss a goshi. A hankali ta buɗe idanunta wanda sam bai yi kama da na mai bacci ba. Tsare juna suka yi da idanu, da mamaki yake kallonta tare da gangarowa da hannunsa zuwa wuyanta, ya taɓa ya ji amma bai ji alamar zazzaɓi ba. "Siyam," ya kira sunanta. "Na'am." "Me ya hana ki bacci kuma ban ji alamar akwai zazzaɓi a jikinki ba?" "Ba komai ya Mahmud. Kawai bacci ne bai zo ba." Cikin rashin yarda da abin da ta ce ya furta, "Ƙarya baya miki kyau ko kaɗan. Tashi ki yi sallah, ni bari in tafi masallaci. In na dawo sai ki sanar min abin da ya hana ki bacci, ko dai ciwon kan ne?" Ya ƙarashe maganar yana ɗan Tattaɓa bandage kanta. Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Babu yanda ya iya, hakan ya sa ya tafi masallaci, ita kuma ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Gaba ɗaya a tsarge take, gani take kamar za ta sake kallon su. Sai da ta samu ta nutsu sannan ta fara sallah. Bayan ta idar ne ta yi addu'a tare da roƙon Allah ya bata ƙarfin gwiwa, ko da ta gansu kar ta nuna ta gansu. Cire hijab ɗin ta yi da ta yi sallah ta yi, ta dubi agogon ƙarfe 6:20, ta san ya Mahmud yana dawowa daga masallaci zai fita shirin ofis. Ɗan kwali ta ɗaura, tana sanye da doguwar rigar bacci, ta sanya slippers, ta nufi downstairs domin yi masa abincin breakfast. Ko da ta sako falon ta ga ko ina is messy, so hakan ya sa kafin ta shiga kicin sai da ta fara gyara su tukunna. Tukun duk duka sama-sama ta yi saboda falon is so big. A lokaci kaɗan ko ina ya zama very clean. Goge zufa ta yi da towel, ta shiga kicin ta fere Irish potato ta fara soyawa. Tana tsaka da soyawa ta ji an rufe ƙofar kicin ɗin da ƙarfi, bam! Kuma a take aka kuma buɗewa. Daman ba a sake take ba, hakan ya sa ta kalli ƙofar kicin ɗin ta ƙasan ido ta gansa a buɗe amma babu kowa a gurin. Hakan ya sa cikin ɗarɗar ta ci gaba da ayyukanta. Sai da ta gama soya chips ɗin za ta fasa ƙwai, ta ji ana buga cokali a plate da ƙarfi, ƙwal ƙwal ƙwal. Dakatawa ta yi da abin da take yi. Murya na rawa ta ce, "Meye hakan?" Saboda ta san su ne. Ai kuwa tana rufe bakinta ta ji sun amsa mata da, "Mu fa mama yunwa muke ji." Haɗiye yawu ta yi ta waiga wa baya kaɗan, ai kuwa ta gansu da yawansu suna cikin kicin ɗin, wasu har suna tsaye a saman cabinet ɗin kicin, wasu suna cikin sink ɗin wanke-wanke, wasu suna zaune a kan tukwaye. Yawansu kamar kiyashi, wanda sai da ta ji tsikar jikinta ya fara tashi. Aro jarumta ta yi ta juya ta ci gaba da ayyukanta, bata kuma bi ta kansu ba, duk da kuwa har yanzu ba su fasa ƙwala cokali a plate ɗin ba, wanda har tsakar kanta take jin wannan ƙaran, amma ta daure ta cije ta ƙi kula su. Ko da ta gama soya ƙwan a kula ta juye sa daban shi ma chips ɗin, sannan ta ɗaura ƙwan ruwan tea. Ɗaukan kula biyu guda biyu ta yi ta nufi hanyar barin kicin ɗin. Suna ganin za ta fita su ma suka bi bayanta kamar wasu bindi. Tana jin sautin takunsu a bayanta amma bata dakata ba. Kan dining ta je ta shirya komai, sannan ta koma kicin ta juye tea a flask, shi ma ta kai shi kan dining. Fitowa za ta yi daga kicin ɗin ta ga yarinyar daren jiya tsaye a gabanta, hakan ya sa ta taka birki ta tsaya. "Mama, muna jin yunwa, ki sa mana abinci." Rai a ɓace Siyama ta ce, "Ni ba mamarku ba ce, tun wuri ku nemi iyayenku, sannan ku gaggauta fice min a rayuwata da kuma gidana." Murmushi 'yar yarinyar ta yi ta ce, "Kina son mu fita a rayuwarki? To ki buɗe wannan ƙofar ɗakin." Ta faɗa tana nuna mata wani ɗakin saukar baƙin da ke downstairs. Ga ƙaton kwaɗo a garƙame a jikinsa, da alamu an jima ba a shiga ɗakin ba. Kallon ƙofar Siyama ta yi, ita za ta iya rantsewa ma bata taɓa ankara da ɗakin ba tun zuwansu gidan. Sai yanzu da yarinyar ta nuna mata, in har ba yanzu da yarinyar ta nuna mata ba. "Wannan ɗakin? To meye buɗewarsa zai amfane ku da shi?" Ta tambaya tana mai dawo da kallonta kanta. "Zai ba mu ‘yanci. Za mu zama ‘yantattu, mu tafi mu bar wannan gida da muka ɗau shekaru 50 a cikinsa. Matuƙar kika buɗe mana ƙofar nan, to ba za ki sake ganin mu ba." Buɗe baki Siyama ta yi za ta yi magana Mahmud ya shigo, a yayin da ita ma yarinyar ta ɓace ɓat. Isowa inda take yayi, fuskarsa ɗauke da murmushi. "Barka da safiya ya Mahmud." "Barka dai Siyam. Ya jikin naki?" "Da sauƙi. Na gama breakfast, ka yi wanka sai ka zo mu karya." "To shi kenan," ya faɗa yana yunƙurin fita ta yi saurin furta, "Ya Mahmud, wannan ƙofar me yasa yake a kulle da babban kwaɗo haka?" Kallon ƙofar yayi ya ce, "Au, ni ma exact abin da na yi tambayar dillalin kenan, shine yake sanar da ni Nan ɗin masaukin baƙi ne, kamar 'yar mukullin ɗakin ya ɓata, amma masaukin baƙi ne, kuma ɗan mukullin ɗakin ya ɓata. An nema ba a gani ba, shi ne yake a kulle har yanzu. Oh, na gane, amma me yasa kika tambaye ni? Cikin wayan cewa ta ce, ba komai, daman kullum in na ga ƙofar sai na yi tunanin tambayar ka, sai yau Allah ya yi. Jinjina kai ya yi sannan ya tafi ya bar ta tsaye a gurin. Ta fi minti 5 tana kallon ƙofar ɗakin kafin daga ƙarshe ta ƙudiri aniyar sai ta buɗe wannan ƙofar, ko ba jima ko ba daɗe. Sai ta ga abin da ke ƙunshe da shi a cikin waɗannan ya sai ta ga abin da ɗakin ke ƙunshe da shi da har waɗannan yaran aljanu suke so ta buɗe. Ko da Mahmud ya sauko breakfast ya yi ya tafi ofis, ita ma ɗaki ta shiga ta yi wanka a gurguje saboda ta fara jin wani baƙon yanayi, alamun wani abun na shirin faruwa. Hakan ya sa doguwar riga kawai ta sanya da ƙatuwar mayafi, ko lotion bata tsaya shafawa ba ta fice a part ɗin nata ta shiga compound ɗin gidan. A nan ta iske mai gadi da ya fara aiki, yana ganin ta ya zo ya gaishe ta yana gabatar masa da kansa. Cikin sauƙin fuska ta amsa masa tare da sanya shi ya ɗauko mata plastic chair ya kai mata rumfar da ke wajen shuke-shuke. Zama ta yi bayan ta isa inda ya ajiye mata kujerar, ta ɗan soma danna waya da ta ji ta gaji sai kawai ta ajiye ta fara tunani kala-kala. Tana zaune ta ji an fara kiraye-kirayen sallar azahar. Bakin famfo ta je ta yi alwala, ta dawo gurin da ta tashi ta ƙwala wa Musa mai gadi kira. Ko da ya zo ta mishi kwatancen inda sallaya yake a cikin falo. Bai fi mintuna da shiga ba ya fito da sallaya a hannunsa. Karɓa ta yi tana faɗin, Musa, sai dai gashi ban yi girkin rana ba, kuma na san kana jin yunwa, ko zan baka ATM ka siyo mana abinci a restaurant ne? To Hajiya, yadda kika ce haka za a yi, cewar Musa. Tuwo za ka siya min na semo ko na shinkafa da miyar egusi? Ta faɗa masa. Ta faɗa tana zaro ATM ɗinta da ke bayan wayanta ta miƙa masa. Bata soma sallah ba sai da ya fita ya rufo ƙofar gate ɗin. Bayan ta idar tana zaune tana addu'o'i. Kiran Fadila ya shigo wayarta, sallamewa ta yi ta ɗaga. Sosai suka sha waya da ‘yar uwar tata, kusan awansu ɗaya suna waya har Musa ya dawo ya zo ya ajiye mata abincinta ya ɗauki nasa tare da yi mata godiya. Sosai ta ci tuwon saboda in dai abinci da ba ita ta dafa ba ya fi mata daɗi, ita kuma haka nata cikin ya zo mata. A haka ta wuni a rumfan nan, ta yi azahar tare da la'asar, sai da ta ga yamma ta yi ne ta shiga ciki domin yi musu abincin dare. Sai da ta kwarara addu'a kafin ta shiga kicin ɗin, simple food ta musu, dafaffen doya sai da miyan stew. Tana gamawa ana kiran sallar magrib. Jera komai a dining ta yi, ta kunna turaren wuta, sannan ta haura upstairs ɗakin nata. Bata shiga ba sai da ta yi addu'a sannan ta shiga ta yi wanka ta saka doguwar riga roba wanda ba zai takura ta ba ta yi sallah. Tana fesa turare tana satan kallon jikin madubinta ko za ta ga wani abun, amma babu abin da ta gani. Hon ɗin motar Mahmud ta ji, hakan ya sa ta sake murmushi. Sakowa ta yi ta ɗauki abincin mai gadi ta ajiye masa a bakin ƙofar falo ta waje yanda zai gani. Tana tsaye Mahmud ya shigo gidan da motarsa bayan an buɗe masa gate. Fitowa suka yi su biyu, wato shi da Bilal. Tana tsaye a bakin ƙofa har suka ƙaraso. Gaishe da Bilal ta yi sannan ta karɓi jakan hannun Mahmud tana masa sannu da zuwa. Ciki suka shiga suna hira, Bilal na zolayanta wai ta cika tsoron mage. Jin hakan da ta yi ya sa ta gane Mahmud ya ba su labarin abin da ya faru. Hakan ya sa ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. Ciki ta shiga da jakar nasa yayin da su kuma suka zauna a dining domin ba ƙaramin yunwa suka kwaso ba. Gaskiya Maman Twins kina ƙoƙari, ke kaɗai a gidan nan kike wa'annan ayyuka. Ya kamata a samo miki wacce za ta dinga taya ki kafin ki haihu. Murmushi yaƙe ta yi ta ce, ya Bilal, ba komai, ai ayyukan ba su da wani yawa sosai, zan lallaɓa. Kallon Bilal Mahmud ya yi yana, ba na faɗa maka ba, na rasa me yasa Siyam ba ta da yarda. Wallahi ko ni Tausayi take bani duba da irin girman gidan nan, amma sam ba ta son mai aiki. Ya Mahmud, ta kira sunansa a shagwaɓe. To shi kenan, a bar maganar, cewar Mahmud dan ya san me take nufi. Yunƙurawa ta yi za ta yi serving nasu, Bilal ya ce, "A'a Maman Twins, ba za a yi haka ba, ki huta, ni zan sa mana," ya faɗa yana jawo food flask ɗin gaban shi. Murmushi suka yi ita da Mahmud. Buɗe kulolin ya yi cikin barkwanci ya ce, "Gaskiya abokina, ka sake gode wa Allah saboda Maman Twins ta ƙware wajen iya girki." Dariya suka sake fashewa da shi kafin Siyama ta kai idonta cikin kulolin, a zabure ta miƙe tana fasa ihu. Da sauri suka kalle ta suna ƙoƙarin tambayanta me ya faru, suka ga ta kai hannunta kan kulolin da ke ɗauke kulolinta ɗauke su ta yi ta ɗauke su kulolin ta ɗauke su ta yi cilli da su ƙasa. Nan abincin duk ya zube ya ɓata ko'ina a dining ɗin. Ita kuwa har yanzu jikinta kyarma yake saboda ba komai ta gani a cikin kular lokacin da Bilal ya buɗe kulan ba face tarin tsutsotsi. Wasu ta gani su ta gani a kulan doyan a